Dama an ce wuyar aiki ba a fara ba. Gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA yana ci gaba da shiga gaban 'yan adawa, inda gwamnatinsa ke ta wa Sakkwatawa ayyuka da hidimomi. A yau kuma shirin nan mai farin jini mai taken Farawa da Iyawa, wanda Labaran Lumudin ɗaya ke shiryawa tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto da kakakin gwamnan Sokoto Abubakar Bawa da kuma Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto, zai tsakuro muku abubuwan da gwamna ya yi tsakanin 21 ga watan ga zuwa 28, wato kwana 28 cif da kama madafan iko. Cikin kwanakin, gwamna ya mamaye kafofin yada labarai na duniya, inda ya yi wani abin ban mamaki da ba kasafai ba. Kwatsam sai gashi cikin agwagwa da buje ya kai ziyarar ba zato ba tsammani a asibitin daji, wato Specialist Hospital Sokoto, inda ya gane wa idonsa ƙarara irin halin da asibitin ke ciki. Sannu da fama, dokta.
Kamun luddayin mai girma gwamna Ahmed Aliyu gaskiya ya kyau ƙwarai da gaske. Don da mun ɗibi ma'auni na cewa za mu dubi mai gwamna ya yi mai jama'a cikin kwana 100. To gashi yanzu sati 3 kawai ga abubuwa nan na alheri wanda jama'a suna farin ciki da su da suke ta faruwa. Kaga irin harkar lahiya da kuma harkar ruwa da harkar issue na shara da duk ya danganci lafiya. Abin mamaki ne ƙwarai da gaske zan cewa gwamna ya tashi cikin dare ya irin ziyarar nan ta bazata. Kuma kaga irin haka yana da kyau don zai ganin ma kanshi, ba wai sai an ce mai ga abin da ke faruwa a wuri kaza ba, zai ganin kanshi lokacin da ba a zaton cewa ya zo. To kaga wannan da zuwan nan na asibiti da kuma harkar kwashe shara ɗin nan, saboda tsawon musulmi mun san tsaftace cikon musulunci ce. Ya kamata ya zan wuri an abin nashi da tsafta sosai sosai. Haka harkar ruwa. Ruwa ma wani lokaci kila sai ya zan an turo ruwa wanda yake ba amma abin da ake cewa treating nasu ba, sa musu magunguna ba, balle ma a ƙarshe ma ko ruwan ma babu. Kaga zuwan da 'yan kwanakin nan abu ya yi sauƙi ƙwarai da gaske, don Sokoto da in ka fita za ka ga yara da ɗauke da jarkoki suna zuwa gulbi. Gulbin nan kuwa nan ake wanka, nan ake wanke motoci, can kila gaban gulbi ɗin can gaba kila jakai ma na ciki suna hitsari da sauransu, amma su ne mutane za su ɗebo saboda ba su da yadda za su yi. Amma kaga yanzu nan mutane suna hamdala ƙwarai da gaske da an samu ruwa a birnin Sokoto.
Haka ma cikin kwanakin gwamnan ya karɓi baƙuncin manyan baƙi daga shahararren ƙasar Larabawa wato Qatar, inda jakadan ƙasar a Najeriya His Excellency Dr. Ali bin Ghanem Alhajar da kanshi ya yi tattaki zuwa Sokoto wurin gwamna. Duk dai cikin kwanakin, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya yi wata baƙuwa daga UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Madan Christina, inda ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta hannun UNICEF da ta ƙara faɗaɗa aikace-aikacenta a jihar shi, musamman a fannonin kiwon lafiya da kuma koya matasa da mata sana'o'i. Har wa yau, gwamna ya kafa kwamiti mai mambobi 25 ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan ruwa Muktar Shehu Shagari domin binciko yadda tsohuwar gwamnati ta yi taba mutane filaye da gidajen gwamnati barkatai. Duk cikin lokacin, gwamna ya sauke dukkan sakatarorin ilimi na ƙananan hukumi 23 da mataimakansu. Sannan 'Yan majalisar dokoki na jihar Sokoto sun kawo ziyarar yi wa juna barka da ƙara danƙon zumunci. Cikin kwanakin, gwamna ya ba da umarnin a biya ma'aikata albashi da 'yan fansho ma. Haka kuma gwamna ya yi wasu manyan naɗe-naɗe, inda ya naɗa Muhammadu Bello Sifawa a matsayin sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Aminu Haliru Dukko shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, sai Barista Gandi Umar Muhammad babban mataimaki SSA, sai Hussaini N. Umar Gorau shi ma babban mataimaki SSA kuma PA. Akwai Bello Yahaya Wurno SSA mai kula da hulɗa da gwamnatoci da ƙulla danƙon zumunci, sai Faruku Labbo mataimaki mai kula da harkokin cikin gida, yayin da gwamnan ya kuma tabbatar da Faruku Ahmad Shuni SA mai kula da hidimomin manyan baƙi wato protocol. Yanzu bari mu ɗan leƙa dandalin ra'ayoyinku, inda Musa Lamari Allah aka bar mashi mai atamfa na Alu na Amadu Sardaunan 'yan kasuwa ya ce, Alu Allah shi ma albarka kai da asadinin tsaye da Amadu. Lallai kwalliya na nan na biyan kuɗin sabulu. Mun gode Musa Lamari Allah aka bar mashi, mu ma nan za mu dakata, ma sadu da ku zagaye na gaba. A mardin wanda ya shirya shirin Labaran Lumu Ɗunɗaye tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto da Abubakar Bawa kakakin gwamnan Sokoto da Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto, ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.